Maɗaukakin sarki inda ake fama da su abin da ya shafi kafirai da kuma munafukai. Kafirai masu jayayya akan uluhiyya, munafukai su kuma masu jayayya akan nubuwa da abin da ya shafi a imama. Zai zamo Allah ya mana misali da cewa shine mai karɓar rai lokacin mutuwarta, wanda kuma mutuwarta ba ta yi ba lokacin wafatinta, a lokacin kwanciyar bacci ƙaramin, kamar dai mana magana akan mutuwa babba da ƙarama, wanda Bahaushe yake cewa bacci ƙanan mutuwa. Yawa to masha Allah, ya ce mana da bacci ya kira shi da ƙaramin mutuwa. Ita kuma mutuwa ta ɗebe ruhi da abin da ya shafi nafs, sai ya kira ta da mutuwa cikakkiya kamila. To wannan ce duk mallakin Allah ta'ala ne, kuma yakan iya karɓar ran mutum daga kwanciyar bacci. Wallati lam tamut fi manamiha ɗin nan ba, da yake cewa a nan akwai aya cewa mutum ya kwanta bacci, alhalin da bacci da mutuwa duk ɗaya ne a wajen Allah, amma ya kwanta bacci ya tashi, da kwanciya bacci a tashi, da kuma bayan a kwanta bacci daga nan a zarce, da waccan mutuwa ta haƙiƙa, dukkaninsu a ce Allah ta'ala ce mana ayoyi ne ya ajiye ga bayinsa domin ya zama sun hankalta. Sannan sai yake cewa da manzon Allah har wala yau, su wa'annan sai suka riƙi wani Allah a matsayin amittakhadhu min dunillahi shufa'a, ai an bi ma'anan bal ittakhadhu min dunillahi shufa'a, ai ittakhadhu shufa'a, sun riƙi masu ceto min dunillahi daga wani Allah. Kaman can da aka ce mana ɗin nan, ittakhadhu min dunillahi min awliya ɗin nan, sun riƙi jagorori wanda ba Allah ne ya ce abu ba. To su ma na Allah ne ya ce suna neman ceto ga waɗanda ba Allah ne ya ce a nemi ceto a wajensu ba, su ne shufa'a kenan min dunillah. Kamar misali Allah ta'ala da ya nuna da annabi Adam ya tambayi Allah akan haske biyar da ya gani, mun yi magana sa baya, wanda yake amsa Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini, ya ce masa ‘ya'yanka ne, amma in ka roƙe ni dan darajar su ko me ka tambaye ni zan ma. Yace inda za ka nema wa da mutanen duniya su saba mun, ka nema musu gafara, ka ce dan darajar wannan sunayen ‘ya'yan naka guda biyar zai zamo na yafe. Kaga masu ceto kenan. Hatta annabi Adam an gaya masa in yana buƙatar ceto ya nema a gare su, in ba wayannan ba da wayanda suka yi riko da su suka samu albarkacin su, kamar misali waliyai, kamar kaga Shehu Abdulkadir Jilani jikan manzon Allah ne, Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne, da sauran mazowa su. Me yasa ake iltimasi da su cewa za su yi ceto su ma? Saboda 'ya'yan annabi ne, kuma a hanyar annabin zai kira mutane. Haka nan kuma mun zo yanzu misali ko sai da ai ceton me da mun san manzon Allah da iyalan gidansa, to ana cewa Muhammadu mu ce sallallahu alaihi wasallam ko wasallim ma ake cewa. To ka gani, to amma yanzu ya cirar da mu wannan sumbulancin, yawwa ya dawo da mu cikakken salati. Yanzu mu ba sulluɓa ba ne ba a salati, muna cikakken salati. To kaga shufa'a'u kenan wanda suke daga Allah. To shi wannan sai Allah ta'ala ya ce da manzo Allah su sun riki wasu masu ceto ne wanda ba Allah ne ya ce a riƙe su ba, su ne kaman gumaka, kamar yadda ya mana misali da kuma abin da ya samu mahukumta da ake musu biyayya, wanda su ma har wala yau ba Allah suke bi ba. Idan ka bi wanda ba yana jagoranta bayan Allah ba ne bisa littafin Allah, shi ma fa wannan mai ceto ne, amma fa ba daga Allah ba. Yanzu misali an Najeriya, kaga ba a Malikiya suke neman mai ceto ba, ba a Hanbaliya ba, ba a Hanafiya ba, ba a Shafi'iya ba. A wannan ai muna iya cewa dukkaninsu ɗaya, me ake cewa ma na siyasa ɗin nan fati ne mu kira yau, batun da su ma duk siyasa ta gaba su, amma nan ɓangaren kaga addini ne. To a ce a nemi mafita a wannan ɓangaren, to yana kamanta a wajen Allah ake neman mafita. Balantane kuma ka cokaf a zo wajen uwan wa'annan guda huɗu, ita ce Ja'fariya, tunda ba wanda zai mana gori sai dai mu goranta masa cewa Imam Ja'far Sadiq bai karatu a wajen wannan ko ɗaya ba, wannan malaman mazhabobin guda biyar da huɗu da muka kawo, amma su duka sun duka gabansa sun yi karatu, to malamin su ne. To balantane kuma a ce a nemi mafita gashi, neman mafita gashi din kuma shine mai ceto daga Allah madaukakin sarki. Amma wannan fifofi da ake neman ceto a wajensu cewa mafita tana nan a cikinsu, to wannan aya fa akai take aiki.
Bal ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Su sun riƙi masu ceto ne daga wani Allah ba daga Allah ba. Wannan fifofi gaba ɗayan suna wakiltar Amerika da Isra'ila ne da kafircin duniya. Mai neman mafita a wannan kuwa yana neman mafita ne, yana neman ceto ne ga wani, ga wanda ba ga shi Allah ya ce a nemi ceto ba. To tambaya, yanzu akwai wanda Allah ya ce a nemi ceto a wajensa? Ƙwarai kuwa. Inni tarikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahli baiti, su kenan ya ce. To in dai ba nan za a zo a nemi ceto ba, to shirme fa ake ta yi, ba neman ceton za a samu. To inda ma iya nan ne kaga da sauƙi ko? Sai yake cewa abin nan, ya ce da manzon Allah ce ne musu abin nan, ko da wa'annan da kuke neman ceto din a wajen su, abin nan, qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilu, ko da ba su mallaki komai ba daga abin da ake buƙata a gare su. Mafitan Najeriya da ba an ce tana hannun Buhari ba ko? Kaga ai da an neme ta hannun Buhari, amma an same ta saboda me? Saboda bai da ita, ba tare take. To haka ma duk wani wanda a wannan fagen ne za a nema ba mafita. To sai yake cewa amma shin za ku ci gaba da bin su din ko da ba su da komai? Kamar yanzu Buhari a ce da yana da dama, yan Najeriya su ƙara tun da ya yi nasu level ko sai ya extra level yanzu ko again ya ƙara yin sai ta za ku ci gaba da bin sa ko da bai da wannan abun. Da farko ƙila masu hankali ne sai ya gane Buhari fanko ne, ba za a samu mafita a wajensa ba. Amma yanzu daga ƙarshe sai kowa ya gane ashe ma holoko ne, ba wani abu da za a samu a wajensa, in dai sai dai a ƙara samun bala'i. To da yan Najeriya suka rufe ido suka bi. To haka kuma komai ne in dai ta gefen wayannan mutanen ne ba za a sami mafita ba. Sai ya ce da manzon Allah me ya ce? Qul lillahi shafa'atu jami'a. Sai ne musu mafita tana hannun Allah gaba ɗaya. Shafa'a abin nan ceto, shifa'a waraka. Akwai shifa'a, akwai shafa'a. An ce shafa'a to ceto kenan. Shifa'a mai wasali ƙasa shi kuma yana nufin abin da ya shafi a waraka daga rashin lafiya. A gani ko? To haka yake waraka daga rashin lafiya da Najeriya take a ciki. Shafa'a da tsamar da hannun al'umma kuma a cece su daga kuncin da suke ciki. Lillahi, duk yana ga Allah. Ka gani ko? Yana ga Allah. Ko yanzu ma zaka yi ana cewa ai koma ga Allah ko? To nan ne mafita take kadai. Ka gani ko? To Allah madaukakin sarki kuma daman da a baya na faɗa ya gaya mana ga su wane ne za mu biya zama an samu ce jami'an gaba ɗaya, a shafa'a jami'an nan duniya da lahira kenan. Lahu mulku samawati wal ard. Me yasa aka faɗa haka? Saboda shi ke da iko da sammai bakwai wal ardi da ƙasai bakwai. Shi ne yake da iko sama ya saukar da ruwa mai albarka, ƙasa ta sha ta fitar da tsiro mai albarka, damuna ta kyau, ruwan kogi ya tafi kogi, na rijiya ya tafi rijiya, na iya gona ya tafi gona. Shi ke da wannan ikon. In muka sallama masa haka ne ya ci gaba da tafiya. In ma ban mai yadda ba to zai gwada mana aya, domin ya gana ma sai ya ƙyale ruwan. Yanda muke gaban kanmu ma sai in ya sako ruwan sai ya bar ruwan ya gaban kansa. Yanzu kaga mana duba abin da ruwa ya wa al'umma ko? To iya wannan aya isa aya. Akwai guraren da aka ce tunda ake ruwa bai taba tsofi tsofi da yan shekara 80 sun ce ba taba garuruwa ya zo wajen ba, amma bana ya mamaye garuruwan mutane da gidaduwa, ka gani ko, da gonaki duk ya mamaye. Kwanaki na bullo wannan satin mun shiga yankin Yobe ɗin ma wuraren da ruwa ya malaya sosai sosai, duk ya shafe inda da ruwa bai zuwa. Wani kuma za ga kamar tudu ne, kuma ruwa na jarrabawa. Ruwa ne fa in ya zo in ya daki gini sai ga kawai ya kwanta. To kaga ai ruwan ba ruwa ba ne haka, ruwa ne da wani abu tattare da shi. Ka gani da ya bugi gini kawai sai ya baje. To da wannan ayan Allah ta'ala ne. To ya ce shine da ikon sammai da ƙasai kuma abin nan, summa ilaihi turja'una. In kuna son kuma mafita ku kyakkyawan mu'amala da wayannan gashi ne za ku koma. In ne mana fassara ta wannan kenan. Summa ilaihi turja'una, sannan kuma wajen Allah za ku koma a kiyama har wala, ma'ana duk za a mutu a koma wajen Allah. In nan duk ana ganin abin duk gangan ne, tunda nan Allah ya ba mu dama ya mana demokuraɗiyya, hatta shirya ma ce in ka ga dama ka bi, in ka bata za ka bi ka bi, amma dai ya tanada wa shiryayyu guri, ya tanada wa batattu guri. To can kuma lahira, in an je lahira ba demokuraɗiyya, kawai abin da ka gani shikenan, an riga an yi, can ba wata dama sai ga gare. To shine ilaihi turja'una. Za ku gama komai ka kaf da masu iko da talakawa da waye, duk a koma ranar da Allah ne zai ce ayi ayi, daga shi sai nasa nan Shufa'a'u ɗin nan min Allah, sai su ne masu magana a gobe kiyama. A gani ko? To saboda haka sai ya zamo Allah maɗaukin sarki ya umarci manzon Allah ya gaya wa mutanen haka. To amma tsaurin kansu da taurin zuciya da Allah ta'ala ya umarci manzon Allah ya ce ne musu a awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqiluna, ya ce tambihan lahum ala innahum yattakhiduna hum shufa'a, sun yi riko da su a matsayin masu ceto, amma kuma ba su mallaki kuma in kanu la yaqdiruna ala shay, ko da ba su da ikon komai na daga abin da ya shafi warakar din ko ceto, mina shafa'ati aw shifa'ati, ka gani ko, wala ghairuha, balanta ne sama da haka, ma'ana su ba da gidan aljanna ko wani abu haka, ba su da wannan iko. Kuma wala yaqiluna shay'an, ba ma sa fahimtar komai, ba sa gane komai. Da gumaka da yake na farko su gumaka suke bauta, ka gani ko, gaira aqil kenan. To amma na yanzu mutanen ma da ake bi su ma ba su san komai ba, ba ga sanan ba gaggagaggan shugabannin ƙasar da gwamnoni da waye, in mutum ya buɗe baki sai ya gaba abin da ya sani dangane da abin da ya shafi Allah ta'ala. In ka ji ya faɗa Allah a bakinsa to siyasa zai da Allah. In ya je wajen da ba Allah ake so ba wannan abin zai faɗa saboda ya yi kamfen, ka gani ko. Ga san har rafkanuwan jam'iyyar ma wani bai iya gane tasa. Jiya wani yana jawabi ya yi rafkanuwa wajen faɗa sunan jam'iyya, zai ce APC, ya ce PD, A B, A, cakuɗe sai guma kan da abin ya ba su dariya. To yana rafkanuwa a jam'iyyar mata su ta shaidana balanta ne rafkanuwa a addini. Tunda ai mun ji yanda alaran ma namu da ya ko wajen shekarar da ta wuce kamar shekara 8 ba da ya rukuma fatiha ta ce ina bata san wannan magana ba. A gani suka sama ta ɗaga shi ta nuna Allah da al'umma, ta narka shi da ƙasa aka ce la ila, ai ko fatiha bai iya ba. A wani yake ce ai shi yasa muka ce mu Janar Buhari ce in ya isa shi ma ya karanta fatiha Buhari, in ya isa har yanzu shi ma ya karanta fatiha, ba a ran ma na madu kaɗai ba ne ai take koɗa shi da ƙasa. Kaya ni ko? To shi ne na san akwai wani gari da wani bawan Allah zai karatu, aka ce zo ya buɗe karatun Qur'ani, sai wani ya ce amma kafa kakka taɓa fatiha ba, ka san naman ya fusata ta. Yanzu alarammun ma yanzu ka ƙyale fatiha da gare karanta wani abu. To shi ne irin wannan. To kaga wannan ba ƙaramin an karawa mane daga Allah Maɗaukakin sarki. To shine sai ya gaya manzon Allah ya ce ne masa haka. To shikenan tunda ba su da ceto amma ita al'umma ta makale, sai ya ce qul lahum ya Muhammad, ya Muhammad ce ne da su lillahi shafa'atu jami'a, ya ce lahu mulku samawati wal ardi, ai ash-shafa'a aw shafa'a liman lahu tadabbur, mai tsara abu, mai iko da dabbar abu tana gare shi ne. Ka gani ko? Wat tasarruf da kuma tasarrufi na abu. Ai na ce ruwa ko? To ruwa ai mun yi misali yanda yake sauka, tasarrufin ruwa ya rarraba shi daidai da kowa da komai, shine kamar irin wannan tasarrufi fis samawati a samai wal ardi da kasai. Laysa li ahadin al i'tiradu alaihi fi dhalika, ba wani wanda ya bujuro masa da wata shawara wajen aika kaza ya kamata ya Ubangiji, ai da kaza kasa a ku kaza kash kaza kai abu kaza, ai da kaza ce okay eh haka ne, ba bari in canza in yi kaza. Ba wanda yawa Allah irin wannan i'tirari na dubara, haka aka ga yayin abinsa. Summa ilaihi turja'una, sannan ma'ashirul karkiya ko taron halittu ga Allah ne za ku koma. Haythu la yamliku ahadun an at-tasarruf, inda ba wanda yake da mallakin tasarrufi, wal amr da al'amr da umarni, wannan hayi da hani da na da hani suwahu su Allah, in ba Allah ba. Kamar kaga ita ce lahira kenan. Anan akwai dama wani ya ce yana da iko, shine sarkin kaza, shine guri kaza, amma an je lahira ba wannan abin. Sai na ce an ce limanul mulkul yau, an taron kiyama ko an ce kala rawi yana ban barkwanci ya ce zai lallaba kusa da ado ba ya ce ka ce ga ka ce ba ma haka da kai ko a duniya Allah ko to ga ma haka kenan. To shine sai ke cewa a can ba wanda yake da iko da tasarrufi da kowane abu in ba Allah Maɗaukakin sarki, to za a koma wajensa. To sai yake cewa amma wa'annan mutanen fa yujazi kulli insanin ala amalihi, ya saka kowane mutum a bisa aikinsa, ala ta'ati bi thawabi, wanda ya biyayya a bashi sakamako lada, wa alal ma'asi kuma bil iqabi, wanda ya saba Allah shi kuma a masa uquba. Allah ya kiyaye mu. Thumma akhbara an halihim wa shiddati inadihim, sai Allah ya ci gaba da bayyana mana Wa'annan mutane duk da manzo Allah ya wannan kwatancan, to bari ku ji halin su, sun ɗauka ko ba su ɗauka ba. To shine ya ce wa idza dhukira Allah, ita ce ayar da muka tashi yau. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Amma duk da haka, duk sanda aka ambaci Allah, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zuciyar wanda ba su yi imani da Allah da annabi ransu ya ɓaci, su kau da kai, su nuna ba sa son wannan magana. Shine ishma'azzat, ma'ana su tawaye, su kau da kai, ba ma sa son su ji wannan magana, su fusata in aka ambaci Allah wahdahu shi kadai. Kamar yanzu in mutane suna ta hauragi an kace musu ba mafita ba a Najeriya sai an koma ga Allah kadai, sai ya ce PDP fa, APC fa, kaza kaza fa. An lura? To kamar irin haka ne yanzu. Yanzu mu kaga harka islamiyya ake, ba mafita sai gwagwarmaya ko? To amma ila wani da yake ganin kansa ya waye zai ce ai dole ne sai an lura, sai an yi wani abu na daban. To wannan duk irin waɗannan abubuwan ne da Allah Maɗaukakin sarki yake gwada mana na mutanen baya. Take cewa balittakazu min dunillahi, na yo baya kenan. Yawwa, sai ya ce musu wa idza dhukira Allah wahdahu duna alihatihim, in kira Allah shi kadai aka ce shi kadai za a bi, duna alihatihim, ba tare da iyayen gijinsu ba. Ishma'azat ai in qabaddat wa nafarat, sai su kwansare ta tsere daga magana Allah, daga batun Allah din, su ɓata rai. Ita me zai haka ya ce qulubul ladina la yu'minuna, zukatan wanda ba su imani da lahira ba, su ba sa so a musu magana Allah. An lura? In an ambace shi kadai ba tare da iyayen gidansu ba. An ce akwai wani malami ko an ce yana tafsiri ne, ce babu wani sarki sai Allah. To da yake malam fada ne, an ce sai nuna 'ya'yan sarki, sai ce sai dai baban wayannan yaran. Ko baka saboda security suna zaune su je ya ce ba sarki sai Allah ba. A ga saboda ka in yi la ilaha illallah babu sarki sai Allah, ya ce sai baban wayannan yara, sai a ci gaba da karatu. Saboda malam fada ne, in bai ce shi ma sarki ba ne to akwai matsala. To ka gani, wa idza zukira Allah wa da hushma azzar kenan, sai ya samu matsala, ran sai ya ɓaci. Sun daina zuwa tafsirin daga yanzu tunda ba sarki sai Allah shi kadai. Ko kuma kila a ce ya tafi daga fada, yana ta sarkin wane ce. To irin wannan ke da yake cewa abin nan wanda ba su imani da Allah ba shine ayi almushrikina, masu hada abubuwa da kala kala. Ka san aka ce mushriki sai mutum ya ɗauka wai ira ko kafuran ma ko kiristoci, a'a, hatta musulmi yanzu PDP shirka ce, APC shirka ce, shirka da Allah ne, ai kishiyan abin da Allah ta'ala aiko annabi da shi ne. In kuma mutum ya ce ƙarya ne to ya mana ba a bisa tsarin da Allah da manzon Allah ya kawo ake gudanar da wannan. Haka biyayyar a zaliman mahukumta, kana gaba ga Allah da annabi da waliyan Allah irin su sai kuma mutum dubu bisa dubu har wala ya ce yana da da'a ga su Buhari, to shi ma mushriki ne. Shirka da ake ta wani shashsharɗa ta da yawa, in aka yi magana shirka mutum zai san ashe shi ba ƙaramin mushriki ba ne ba ma. Hatta da asalati, in dai ka wuce salatin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kana ƙara wani abu ka zama mushriki. Ko me ka zama mushriki, ka gani? To kaga ashe akwai mushrikai da yawa sharɗi. Ka gani ko? To saboda haka sai a lura abin da Allah ya ce a yi, kana ƙari akai to kai shirka. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma da an ambaci wanda ba Allah ba, da an ce APC ya ce yauwa ba yanzu muka ji gari za a samu buɗi, ko PDP ko na makamancin haka, ko kuma ana Allahn ana Allaro, an lura, sannan za ku ɗasa da su. A gani ko? Ya ce idan hum yastabshiruna, sannan su ta bushasa, su ta fara, ay yafrahuna, su ta farin ciki. Ka gani ko? Kul, to nan sai aka umarci manzon Allah, aka ce kai yanzu ce ne ka faɗa kana mulji'an mai fakewa ilallahi zuwa ga Allah, da'iyan kuma kana mai kira mutane, kai ka dogara ga Allah kuma sannan kana yin nuni. Idza ajazta an iqna'ihim, idan ka gaza wajen gamsar da su, shine iqna'ihim. Ka gani ko? Gamsar da hu akan cewa su zo su yarda da Allah. Duk maganganun da kai in ba su yarda ba to yanzu ce ne qul allahumma fatiras samawati wal ardi, ce ya allahumma fatiras, ya Allah wanda ya kagi makagin sammai, khaliqa aka ce, to amma fatir fataraha ne, a gani ko? Wanda ya kagi sammai da ƙasai, alimul gaibi, masanin abin da ke ɓoye, ai ma gaba anil hawas, abin da ya ɓuya wa hawas, hawasul kamsa, ji da gani Da tabawa da sheƙa da ɗanɗana, abin da ya ɓoye musu. To shi Allah Maɗaukakin sarki yana sanar da duk wannan abin ɗin. Ka gani ko? Wa shahada, da kuma sanin abin da yake ma hadara ladal hawas, abin da wannan biyar ɗin su kuma suna iya gane shi. Ya san wanda bai sa iya gane, ya san abin da biyar ɗin nan kuma take ganewa. To shi ya ce addu'a ce haka ce anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yaktalifun, kai ne za ka yi hukunci tsakanin bayanka cikin abin da a ciki suka samu saɓani. Na farko akwai wilaya, ita ce gaggagaggan abu. Yanzu hukunci ya rage na Allah ne, manzon Allah ya isar. Sannan kuma har wala yau ga aiki nagari, mutane nagari in suka aikata, da aikin banza mutanen banza in suka aikata, yanzu hukuncin duk yana hannun Allah maɗaukakin sarki, shi ya san yanda zai yi da su. Kaga fatu'ti jaza al muhiq, kana ba da jaza sakamakon mai gaskiya, kan bi sawab da lada, wal mubtili da makaryaci, shi kuma wanda ya bi ƙarya, bil iqabi, shi kuma kana masa uquba. Yanzu ka kaman halin da Najeriya take a ciki ai ko kaga ai uquba ce muke ciki yanzu a Najeriya ka cokaf. To kuma can akwai inda Allah ya ce ita ku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum ko khassa. To ita fitina haka take. Amma duk da haka in ka dubi yan gwagwarmaya suna da bambanci da wanda yake dubu bisa dubu, shi daman yana biyayya ne ga azzaluman mahukunta. Mun fi su nutsuwa. Me yasa? Muna da jagora. Yawwa, muna da jagora kuma mun san wannan abin dama alƙawari ne. Kai bala'in nan ma da bai faru a Najeriya, mu kuma shine bala'i a wajen mu. An lura inda ce yan Najeriya yanzu na cikin yalwar arziki komai bagas, tunda Buhari ya hau a ce ba a taɓa ɗauke wutar NEPA ba, ruwan famfo ko ina, amma kuma yana yaƙan mu. Da yanzu sojojinsa suna da yawa, ko baka lura ba, masu yaƙan mu da yanzu suna da yawa. Amma ta Allah ta'ala ya sa sai ya riƙe tsinanne, ya tsine masa albarka, ya tsine wa duk wani mazowa shi. To wannan shine gudunmawar da Allah ya sun harbe mu da bindiga, Allah ya harbe su da tsinuwa, ya taɓe ya lalace duniyarsa da lahira, ba zai taɓa samun kuɓuta ba. Buhari dai ba zai taɓa samun hidan Yazid dan Muawiya zai ila wani ya ce kai ya kai kai wake shiga ba tsakanin bawa da Allah. To ai gashi nan in zai shiga ya to hanyar Allah ga ta nan ai buɗe take, ka gani ko? To wannan shine abin da yake faruwa. Walau anna lil ladina zalamu anfusahum bil kufri, inda a ce abin nan waɗanda suka zalunci kansu ta hanyar butulcewa Allah, wal isyan da kuma sabo, waɗanda su sun budin amma kuma suna saba wasu abubuwa da aka jayi. Yace law anna lahum ma fil ardi, da a ce abin da yake doron ƙasa ka zo kaf nasu ne, ma'ana duniya da abin da ta kunsa, wa mithluhu ma'ahu, da misalin sa ziyadatun alaihi, shine aka ce kaman a ƙara kaman duniya 10,000 akan wannan duniya. Ka gani ko? Yace wannan lafazi ne na mubalaga, yake cewa wal muradu kullu ma yatasawwaru walau alfun mithlu ma fil ardi, duk abin da aka tasawwara na doron duniya, abin da yake cikin duniya ka kaf a ƙara da 10,000 duniya a ce nasu ne gaba ɗaya. Shine ce lafta da bihi ai utuhu fidaya, za su ba da shi beli. A ce na mutum ɗaya ne, in ya je lahira zai iya cewa ya bayo Allah ta'ala beli ya fansa haɓa mutane gaba ɗaya da iyayensa da kowa da nasu ne. In Allah zai yadda za su iya cewa sun ba da shi, ka a saka su a wuta, a saka su a ina, a bar su haka su rinƙa yawo a titi. Ai ka san inda ma a ce za a kai su aljanna, a'a, su a bar su su zama kawai talaka lahira fitik, su dinga ƙodago da ƙyar suna ci suna sha, amma dai ka a saka su a wuta saboda bala'in da sai gani. Ta yadda za ka san wannan wutar da muke su suka saka ma a ciki ba wuta ba ce, wannan bala'in na duniya ba bala'i ba ne. In sun je in duk duniya suka mallaka za su ce a karɓe a ba su. Yanzu kamar misali Buhari, a ce a ruga wata wuta haka kamar ta gidan rodi, a ce za a saka ko kuma ba duk da abin da ya mallaka da iyalinsa da shanun da yake yana da shi da waye da waye, ya ba da su, ko kuma a saka shi a cikin wuta, a cikin wutan nan ta gidan rodi, ko kuma ya tafi daga shi riga jikinsa, ya tafi sun ya fara dako yau, ya je ya nemi uban gida. An lura? To ka gwada da iya wannan. To su kafirai za su iya badawa duk duniya a lahira su dawo talaka wanda ya amsa sunan talaka. To kaga ashe me amfanin ta kenan? Maimakon ta ja mu abin da in ka je zaka ga ma gana ma ba ta, ai gara a ce mun saita ta mun yi abin da ya zama ya daidai ko.
Wa badalan an anfusihim, musaya a bisa kansu, li takhlisiha, dan su kuɓutar da ita kan nasu, min su'il azabi, daga mummunar azaba ta azabul sayyi, mummunar azaba yawmul qiyama, ta ranar kiyama. Me yasa haka ta faru? Yace wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Sun ga abin da ba su taba tsammani ba daga Allah. Sun Allah ya masa abin da ba su taba zato ba. Musiba musiba ce. An ce daga cikin alamomi wanda zai tunzura makiyin Allah, an kai shi kabari, maimakon ya masa tambaya waye Ubangijinka, wane ne kaza waye, mala'ika yana zuwa ya fara tashi a firgicen nan, zai fara nuna masa jikinsa. Tabo ya maka ga can ya kwarsa ne garin yaya haka ba baka tafe ka daman da Allah ya baka jikin cayi ka je ka lalata masa. A ina ka je kai wannan raunin? Ga wani can ma, ga wani ma, dubu goshinka, wane ne? Hatta da tsage ba wannan bulle ba ne. In mutum ya je lahira sai an tuhume shi kan cewa me yasa idan ya je ba a daidai ba. An lura an ce me yasa wannan waye ma haka aka ce kare ne da Allah ya ka kenan ka je ka gyara. Sai tuhumar mutum akan tabbai da waye da wani abu na jikinsa tukuna ma kafin a zo jikinsa, kuma sai ya yi bayani fa ina ya samu wannan taban, a ina aka yi taban, sai ya musu bayani. To ku duba fa jama'a, kafin a zo batun ma waye Ubangijinka wane ne, to tun nan gun shine ce abin nan wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sun ga abin da ba su taba tsammani ba. Tabo shine za su dinga cewa mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Wannan wani irin littafi ne, duk kankantan abu sai mun gani, ba an gaya mana ba. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To gobe kiyama duk da hakan sai sun ga Allah zai bullo masa ta inda ba su taba tsammani ba. Abin da ba taba tsammanin za a tuhume su akai ba sai an tuhume su akai, kafin ma a zo wanda aka gaya mana za a yi tuhumar akai. Kamar yadda kai ma in kai wa Allah daidai, har wala kai ma abin da baka ya budu laka min Allah ma lam takun tahsibhu, daga Allah wani abun da baka taba tsammanin cewa ashe shi ma duk lada ne ba zai bayyana maka. Shine nace a rannan in an kai ka kabari, in aka kama abin da ka fi so a duniya, nake cewa ko mai ko dan ƙwallo ne, sai dai gan shi a filin ƙwallo ana ta buga ƙwallo da matasa gayyata, ko ma ya gan shi wata ƙasa da ya fi sha'awa ya je nan ko kabari fa a gayi. Ya ce in ko mutum shi masoyin sista ne ko abokiyar soyayya, ana kai ka kabari wata tauta dan kara maka sallama wadda ba taɓa ganin irin ta ba, sallama mai kwantar da hankali, sallama mai tsanyar rai, fuska dan an ganta za ka manta da duk wani baƙin ciki da ka taɓa fuskanta a nan doron duniya. Ka manta ka yi zazzaɓi, in shahada kai harbin ka ka manta da harbin, kalanta kawai in kai ta ɗebe maka komai tun da kake baka taɓa samun damuwa ba, iya fuskar ta kawai. Ta zo ku fira da ita ku tattauna, sai ta ce maka zan koma. Daga ina kike? Sai ta ce ai ni ce wata rana ka manta na mana misali da nan a nan ko ka zo wucewa ta guri kaza ka ga an taka wata mage da mota, ka ce Allah sarki, kai kaga wata kyanwa ko bera ko kadangare, ka ce kai Allah sarki. To na Allah sarki din da ka faɗa harufan ne Allah ya mayar maka su, yayi ni da su, yayi mu maka. Ni harafin farko ne, yanzu sauran duk za su zo ɗaya bayan ɗaya su dinga zuwa suna ɗebe maka kewa. Kaga kai ma baka taɓa tsammanin cewa dan ka ce Allah sarki kaga wata kyanwa, baka taɓa tsammanin wannan zai zama maka alheri ba. To ina ga inda aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wannan ibada ce ita zaunanniya wadda da ita da sallah ba ta da bambanci. Yanda aka ce mai sallah haka aka umarce mu wannan salati ga manzon Allah. To wannan gashi shi ma ka ga na taron, to irin wannan salatin shi kansa zai baka mamaki. Wannan ma na wajibi ne. Akwai salatin da wuciya zaka yi ko a rediyo ka ji wani ya faɗi ya ce Annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An lura? To ire-iren waɗannan aka fara tsinto ma ba za a shiga maka ibada ta wajibi ba, ka dinga ganin bonanza kala kala, ka dinga jin kunyan Ubangiji, ka ce ina ma tunda ka zo ko ruwan sha Allah bai baka a duniya ba, dama haka yake mana wannan tanadi. Ko ruwan sha ina ma baka taba sha ba a duniya, ina ma ka fi kowa talauci a duniya. To ɓangaren mumini kenan. Yanda kaga wancan fasikin shi ma za a bullo masa da abubuwa kala daban-daban, ko ya ga yan uwa suna tafiya ce ka gansu wahalallu, shi ma za a mai masa wannan harfin abun tsoro, zai ga wahala. Za a mai masa dodanni da wannan harfin, duk abin da ya furta Allah zai maka halittu da shi. Shi sa aka ce kamar abin da ya shafi mala'iku, kaga wannan kalmar da muka faɗa na salatin da muka yi, duk harfan za a mai mana da mala'iku kuma su yi can yanzu ma har yayi sun fara za su yi ta yi.
Har mai shahada a kai mu kabarin mu abin ne su zo kewaye kabarin kuma su ta yi wannan salatin fa da muka yi na ɗazu. Yanzu an halitta mana mala'iku sun ci gaba dai. Shi za ka yi duk duniya ko ruwa da iska da ƙasa ba su yawan mala'iku ba. Saboda yanzu nan za ka yi abu sai Allah ya halitta ma mala'iku su ta ibada a madadinka. Kai wannan Ubangiji da bonanza yake. Dan dai ba za mu ce Allah ya saka Allah da alheri. To mun faɗa maka ga ne Allah ko? To alhamdulillah mun gode Allah ko? To insha Allah.
Muhammadu Ali.
Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To za mu yi da zango a nan da yake mun zo ƙarshen aya ko? Sai mu tafi wancan karatun namu na as-sujudu alal ardi. Allah biya bukatu duniya da lahira.